To kafin mu fara yaƙi, na yi muku alƙawarin cewa dukkanin waɗanda suka nuna jarumtarsu zan ba su auren 'ya'yana. Dukkan ku kun gwada jarumtarku, ga shi kuwa 'ya'ya mata uku kawai nake da su. Sabida haka, kada a ce na yi son kai. Waɗannan 'yan matan za su hau saman bene, kowacce za ta wurgo tufa, duk wanda ya kama shi ne zai aure ta. Anani ce, ga tanan ga ku. Sarauniyar garin Labule ce ta haifi kyawawan maza guda biyu, wato Hassan da Husaini. Gaba ɗaya mutanen garin Labule suka cika da murna. Sai dai a yayin da mutanen gari suke bikin murnar haihuwar 'ya'yansu, sarkin garin, wato Sarki Ibrahim, yana filin daga yana ta yaƙar maƙiya. Yaƙin kuwa ba ƙaramin yaƙi ba ne, domin an kwasa shekaru kusan 5 ana yi, har yara suka fara girma. Hassan kenan, shi baya son wasa a cikin gida, ya fi son ya fita farfajiyar gidan ya yi wasa a ƙarƙashin wata bishiya, yana buga ƙwallo, yana kama tsuntsaye da kaji. Husaini kuma a ɗaya ɓangaren, shi ya fi son wasa a cikin gida. Kullum yana kusa da mahaifiyarsa, baya barin kusa da ita ko kaɗan, sabida haka suka fi shaƙuwa da ita. Sai ta ji ma a ran shi kamar ta fi son sa akan ɗaya ɗan uwan nasa, wato Hassan. Bahaushe ya ce duk abin da ya yi farko zai yi ƙarshe. An gama yaƙi, sarki ko ya ci nasara, sabida haka ya dawo gida. Da isowarsa ‘ya'yansa ya fara tambaya, wato ‘yan biyu, Hassan da Husaini, ya ce a kawo masa su, yana ganin su kuwa ya rungume su. Sannan ya tambayi mahaifiyarsu, ya ce a cikinsu wane ne aka fara haifa? Hassan shi ne babba, shi aka fara haifa, amma saboda mahaifiyarsu ta fi ƙaunar Husaini saboda ta fi shaƙuwa da shi, sai ta ɗan yi jim, daga baya sai ta ɗora hannu akan Husaini, ta ce shi aka fara haifa. Nan da nan kuwa sarki ya naɗa shi, ya ce to shi ne yarima mai zaman jiran gado. Ai kuwa gaba ɗaya gidan aka ringa ririta Husaini, Hassan kuwa ko oho. Abinka da yaranta. Hassan bai ma gane abin da ake ciki ba, shi dai kullum ya fita wasa abinsa, yana da wani doki da yake matuƙar so. Kullum zai je ya hau dokin nan ya ta zaga farfajiya abinsa. Dokin ma yana ƙaunar Hassan, domin da ya ga Hassan zai fara haniniya yana tsalle yana murna. Idan ku Hassan ya zo zai hau, nan da nan dokin nan zai sunkuya domin Hassan ya hau shi su zagaye gidan. Girman ɗan mutum babu wuya, a kwana a tashi, Hassan da Husaini suka girma. Da girmansu ne Hassan ya lura da abin da ke faruwa, wato an fi ƙaunar ɗan uwansa sama da shi, an fi ririta shi, kuma kullum babu zancen da ake a gidan sai na Yarima mai zaman jiran gado. Shi kuwa ko oho, duk inda ya zaga a cikin gidan sai ka ji ana cewa, Husaini ne sarkin gobe, Husaini ne sarkin gobe. Hassan ya gaji da jin wannan maganar, ya je gurin dokinsa ya kama dokinsa, sai ya fara yi wa dokin magana yana cewa, wai shi kenan ne a gidan nan babu wanda yake so na sai ɗan uwana Husaini? Kullum Yarima, Yarima, Yarima. Ni ban ce dole sai na zama sarki ba, amma ni ma ɗa ne. Ya kamata a ce ni ma an kula da ni. Ga mamakinsa sai dokin ya fara magana yana cewa, ya kai Hassan masoyina, kada ka damu. A maimakon ka zauna a cikin gidan nan kana jin baƙin ciki, me zai hana ka ɗauki izini a gurin mahaifinka ka fita yawon duniya, ka je ka zaga duniya ka ga abin da ke ciki? Kaga ko ba komai, ka huta da jin maganganu da wariyar launin fata da ake maka a cikin gidan mahaifinka. Hassan ya ce to, zai je ya jarraba ya gani ko mahaifinsu zai yadda. Hassan ya je ya samu mahaifinsu, ya bayyana masa ƙudurinsa na son fita yawon duniya ya je ya zagaya ya ga menene duniya ke ciki. Sarki ya ce sam bai san wannan zance ba, babu ɗansa da zai fita daga ƙarƙashinsa. Bayan doguwar magiya, sarki ya yarda ya ce to amma za a haɗa shi da dakaru kusan 100 su raka shi. Husaini ya ce a'a, baya buƙatar komai sai dokinsa da ya girma yana hawa. Sarki ya ce ina, bai yadda ba, in dai har yana son ya fita da gaske yawon duniya, to fa dole sai dakaru sun raka shi. Da ƙyar ya shawo kan mahaifinsa, sarki ya haƙura ya ce to ya tafi da dokinsa. Amma ya tabbatar cewa duk inda yake yana rubuta wasiƙa yana turo musu domin su tabbatar cewa yana cikin ƙoshin lafiya. Husaini ya yi godiya, ya ɗau harama ya fara shirin barin garin. Ga Hassan nan ya hau dokinsa da ya fi ƙauna, yana yi wa iyayensa bankwana.
Ya kama hanya ya bar garin Labule, bai san inda za shi ba, amma dai ya san a ransa cewa zai je zagaye duniya. To fa ga su a daji, an yi kwana da kwanaki ana ta gudu. Wannan doki da abin mamaki yake, domin tsohon doki ne, amma gudunsa kai ka ce bai manyanta ba. Lallai wannan doki, doki ne mai abin al'ajabi. Bayan doguwar tafiya na makonni, suka hango wani ƙatoton gari daga nesa. Hassan ya ce da dokinsa, "Wancan garin kwa babban gari ne, ko mu shiga?" Dokin ya ce, "Yadda kake so haka za a yi." Sai ku suka doshi wannan gari. Kafin su ƙarasa cikin garin, dokin ya ce, "Ni ba zan bi ka ba, ka bari in tsaya a nan. Amma dukkanin sanda kake buƙata na, ka zo bakin wannan kogon, ka ƙwanƙwasa ƙofa sau uku, to zan buɗe in baka abin da kake so. Idan ka shiga wannan gari, kada ka nuna musu cewa kai ɗan sarki ne, ka shiga a talaka, kai, ka shiga a kurma, kada ka yi magana, ka nuna cewa ba ka jin abin da mutane suke faɗa kuma ba ka iya maidawa." Hassan ya ce, "Kurma kuma? Me yasa ba za ka bari in je a ɗan sarki na ba?" Doki ya ce, "Ka yi biyayya a gare ni, dukkanin abin da na gaya maka ka yi, za ka ci ribar yin hakan." Hassan ya ce, "To." Ya yi godiya, suka yi sallama da dokinsa, ya kama hanya ya shiga cikin gari. Ya kwaɓar da kama, ya canja kayansa, sannan ya tafi gidan sarki. Da ya je gaban sarki ya duƙa, sarki ya ce, "Samari, daga ina, kuma ina ka nufa?" Hassan ya yi kaman kurma, ya nuna wa sarki cewa bai gane abin da sarki ke faɗi ba. Sarki ya ce, "Auho, Allah sarki, ashe kurma ne." Sarkin garin kuwa sarki ne mai tausayi, sabida haka sai ya ce, "To bari in ɗauke ka aiki a fadar nan, in dai za ka iya ka dinga ɗan aikace-aikace, za ka dinga samun kana cin abinci, kuma za ka samu gurin kwana mai kyau." Sarki ya ba da umarni a kai Hassan ɗaki mai kyau. Aka kai shi ɗaki aka ba shi abinci. Sannan a hankali Hassan ya zama ɗan amanar sarki. Dukkanin abin da sarki yake so, nan da nan Hassan ke yi masa. Duk abin da sarki zai yi, sai ya tabbatar Hassan na gurin. Sarki ya ɗauki ragamar gidan gaba ɗaya ya miƙa wa Hassan, sabida ya yaba da hankalinsa. Mutanen gidan kuwa kowa yana ji da Hassan. Duk abin da Hassan ya nuna yana son a yi, nan da nan kuwa za a yi. Sarkin garin kuwa yana da ‘ya'ya mata guda uku. Akwai Aisha, akwai Amina, akwai Nuraniya. Waɗannan ‘yan matan kyawawa ne, son kowa, ƙin wanda ya rasa. Sarki kuwa yana matuƙar ji da su. Waɗannan ‘yan mata ba sa rabuwa da Hassan, domin Hassan yakan ba su dariya, duk da baya magana, amma ya iya barkwanci kala-kala. Sabida haka ne suke son kasancewa da shi a ko da yaushe, saboda yana sa su nishaɗi. Ko unguwa za su je, suna tare da shi, su suna cikin keken dokin su, shi kuma Hassan yana kan wani keken dokin yana bin su a baya. Shi ma yana son kasancewa da su, amma dai ya fi son ƙaramar su, wato Nuraniya. Ko kyauta zai ba su, ya fi ba wa Nuraniya mai yawa. Ragowar ‘yan matan kuwa har tsokanansu suke yi. Bahaushe ya ce, taɓa kiɗi, taɓa karatu. ‘Yan albarka na, ina fatan dai ba iya tatsuniyan Anty Anani kawai ake kallo ba. Na san ba kwa wasa da karatu, musamman na Islamiyya. To ga wani device nan wanda yake ɗauke da ƙira'o'i biyu na Alƙur'ani na Sheikh Sudais da Sheikh Manshawi, inda yana karatu yara suna bi. Wannan device ɗin yana ɗauke da Arba'una Hadis, akwai babin koyar da sallah da sauransu. Lallai ya kamata kowane yaron Anty Anani ya mallaka. Domin siye, a ce da mami da daddy su shiga shafin natus_tinytots a kan Instagram ko kuma a tuntuɓe su a WhatsApp a wannan lambar da ake gani. Don Allah ‘yan uwa, wannan lambar ba lambar Anty Anani ba ne, lambar mai siyar da device ɗin ne. Idan ba siya za a yi ba, don Allah kar a kira. Na gode. Wata ran Hassan ya shiga fada zai gaida sarki, sai ya ga kowa ransa a ɓace, har da ma sarkin. Nan da nan ran Hassan ya ɓaci, saboda baya son ɓacin ran sarki. Ya ɗan yi dabararsa na yaren bebaye, ya nuna wa sarki cewa yana buƙatar sanin abin da yake ɓata masa rai. Sarki ya ce, "Ab, ko an faɗa ma ba za ka ji ba, amma dai bari in gwada sa'ata." Sai sarki ya fara ba shi labari. Ya ce, "Ɗana, shekaru kusan 15 da suka wuce, akwai wani ibtila'in da ya afka mana a wannan garin namu. Wato wata rana muna zaune, Kawai sai muka wayi gari cewa jegarai sun cika mana gari, suna ta yin aman wuta, suna kashe mutane. Muka yi iya ƙoƙarinmu mu yaƙe su, amma abu ya ci tura. Abinsu sai daɗa gaba yake yi, garinmu ya bushe saboda aman wutan da suke yi, ko ruwan kirki ba ma samu, yara da manya aka yi ta mutuwa. Wata rana wata tsohuwa ta zo har fadan nan, ta ce ta san abin da za a yi waɗannan jegaran su bar garin nan namu. Na tambaye ta menene? Ta ce in dai zan iya sadaukar da ‘ya'yana mata guda uku ga waɗannan jegaran, to za su tafi su bar mana garin nan, amma ba a lokacin za su tafi da yaran nawa ba, sai sun girma sun kai munzalin aure, sannan waɗannan jegaran za su dawo su kwashe su bisa alkawarin da aka yi musu. Ni kuma a lokacin na duba mutanen garina, na ga wahalan da suke sha, ga rashin ruwa, ga yunwa, ga shi sai mutuwa ake, ga matsanancin zafi, ga shi ko an yi shuka ba sa tsirowa. Sabida haka ban yi wata-wata ba, na yadda na yi wa waɗannan jegaran alkawarin ‘ya'yana mata guda uku da na mallaka. Baƙin cikin wannan alkawarin da na yi shi ya kashe mahaifiyarsu. Tun da na yi musu wannan alkawarin suka bar garin nan. Amma jiya jiyan nan na samu labarin cewa an hango su a can kan dutse. Sabida haka sun dawo kenan za su ɗauke ‘ya'yana guda uku da na mallaka a duniya. Shi ya sa kaga kowa a nan ransa a ɓace. Hassan da jin wannan magana bai yi wata-wata ba, ya yi gudu ya je ya samu wannan dokin nasa, ya ƙwanƙwasa ƙofar kogon sau uku, dokin ya buɗe masa. Da ya shiga ya zayyana wa dokin abin da ya kawo shi. Doki ya ce, daman na san za a rina, na san da wannan, kuma na san makarin, kai ne za ka ceci waɗannan yaran. Hassan ya ce, ni? Doki ya ce, tabbas kai. Doki ya ce, ka duba can baya za ka ga wani akwati, ka ɗauko, za ka ga kayan yaƙi a ciki, ka saka, ka ɓadda kama, ka je ka yaƙi waɗannan jegaran. Ba a rana ɗaya dukansu za su zo ba. A rana ta farko za ka ga jegarai guda uku za su zo ɗaukar Amina. To ka je ka yaƙe su ka kashe su. A rana ta biyu wasu jegaran za su zo ɗaukar Aisha. Ka je ka yaƙe su ka kashe su. A rana ta uku waɗanda suka rage za su zo da ƙarfinsu su yi ƙoƙarin tafiya da Nuraniya. Kada ka bar su, ka yaƙe su ka kashe su. Na san za ka iya. Kada ka hau kowane dokin sai ni. Kullum da safe zan kasance a ƙofar fada ina jiranka. Ka hau ni ka zo mu je mu yaƙe su tare. Duk rintsi duk wuya, kada ka bari su kau da kai daga kaina. Ka tabbatar ka zauna daram. Hassan ya yi godiya, ya ɗauki kayan yaƙin da aka bashi, ya kama hanya ya koma gidan sarki. Washe gari kuwa a bisa alkawarin da sarki ya ɗauka, aka saka Gimbiya Amina a cikin keken doki, aka kai ta inda jegaran suke.
Kada ku manta, don Allah ku danna subscribe. Na gode.
Kankace me sai ga Hassan akan wannan dokin nasa, ya yaƙi jegaran nan guda uku, ya kashe su. Bai tsaya ma an yi masa godiya ba, ya ɓace daga gurin ɓat. Gimbiya Amina ta je gida ta ba wa mahaifinta labarin abin da ya faru. Wani barde ne ya zo ya taimaka mata, sai dai bai tsaya ma an yi masa godiya ba, balle su ga ko wane ne. Washe gari kuwa aka ɗauki Gimbiya Aisha aka saka ta akan keken doki, ita ma aka kai ta gurin da jegaran suke. Nan ma Hassan ya sake bayyana, ya yaƙi waɗannan jegaran, ya kashe su duka. Nan ma bai tsaya ba, yana gama kashe su aka neme shi da dokin aka rasa. Gimbiya Aisha ita ma ta je gida ta baiwa mahaifinta labari. Ai kuwa Nuraniya tana jin haka, ta ce ni kuwa gobe idan har ya cece ni, ba zan bari ya tafi ba, sai na ga ko wane ne shi kuma na yi masa godiya. A rana ta uku aka saka Gimbiya Nuraniya a cikin keken doki, aka kai ta gurin da jegaran nan suke. Suka yi ta aman wuta suna son su tafi da ita a lallai a dole. Sai kuwa ga Hassan ya sake bayyana, ya yi yaƙi matuƙa. Bai sarara ba sai da ya raba kawunansu da gangan jikinsu, ya kashe su dukkansu. Ya zo zai tafi, Gimbiya Nuraniya ta zo gaban shi ta durƙusa, ta ce ya kai barde, ina son ka bayyana min ko kai wane ne, ka ceci ‘yan uwana guda biyu, gashi ni ma ka cece ni, kada ka tafi, ya kamata ka biye mu cikin fada sarki ya maka kyauta. Amma da yake ya ɓadda kama, bata gane cewa Hassan ba ne, sabida haka ya canja murya ya ce, Gimbiya, ba sai na bayyana miki ko ni wane ne ba ne, kuma ba sai an yi min kyauta ba, wannan abin da na yi Yi wa kai ne. Kankace me, shi da dokin aka neme su ɓat aka rasa. Mutanen gari suka ji labarin abin da ya faru. Gari ya karaɗe da murna, ana ta kiɗi ana rawa. Sai dai ana cikin wannan yanayin ne sarkin garin da ke maƙotaka da su ya turo da wasiƙa cewa wata mai zuwa zai shigo wannan garin ya ci su da yaƙi. Nan da nan sarki ya yi shela ya ce yana buƙatar ganin mazajen garin masu ji da ƙarfi. Suka kwazo suka taru a fada. Sarki ya fito ya yi musu bayani, ya ce gashi gashi, za a zo a yaƙi garinmu nan da wata ɗaya. To, zama bai kama ku ba. Ku je ku fara shiri, ku bi ni mu je mu yi wannan yaƙin tare. Ina muku alƙawari cewa waɗanda suka nuna jarumtaka a wannan yaƙin, zan zaɓi mutane uku in ba su auren ‘ya'yana da na mallaka. Bayan wata ɗaya daidai kuwa aka shigo garin da yaƙi, aka yi ta yaƙar su. Mayaƙan garin da mazaje kowa ya fito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu, aka yi ta kwana da kwanaki ana yaƙi. Daman kafin a tafi yaƙin, sarki ya bai wa Hassan amanar gidan gaba ɗaya, ya ce ya riƙe gidan kuma ya kula da waɗannan 'ya'yan nasa guda uku. Haka kuwa aka yi, Hassan ya karɓi ragamar gidan kamar yadda ya saba, yana tafiyar da komai daidai. Ana can kuma ana yaƙi a ɗaya ɓangaren. Sai labari ya shigo cikin gari cewa an kusan cin su fa da yaƙi. Nan ne fa Hassan ya zo ya sanar da wa'annan 'yan matan cewa baya jin daɗi, kuma a maimakon ya kirawo mai magani ya zo gida ya bashi magani, shi da kansa yake son ya shiga daji ya nema wa kansa magani, saboda haka zai ɗanyi 'yan kwanaki kafin ya dawo. 'Yan matan nan suka ce to, Hassan ya kama hanya ya fita. Hassan bai tsaya a ko'ina ba sai kogon wannan dokin nasa, ya je ya ƙwanƙwasa sau uku, doki ya buɗe masa. Hassan ya ba shi labari cewa an kusan cin garin nan fa da yaƙi. Dokin ya ce, ai baka ga ta zama ba Hassan, kai ne dai zaka taimaki wannan gari, sabida haka ka sake ɗaukan wannan kayan yaƙin ka saka, ka shiga ka yi yaƙi babu ji babu gani har sai ka kai maƙiya ƙasa. Hassan ya kuma ɗaukan kayan yaƙi ya saka. Ya hau dokinsa da ya fi ƙauna. Suka nufi filin daga, suka ringa yaƙi. Ya dinga saran maƙiya babu ƙaƙƙautawa babu ragawa sai da ya kai su ƙasa gaba ɗaya, wanda hakan ya sa suka cinye yaƙin a maimakon a ci su. Amma a lokacin da yake ta yaƙin idonsa a rufe, ya ji ciwo a ƙafa, inda sarki ya yanko yanki daga cikin rawaninsa ya ɗaure masa wannan ciwon. Hassan bai tsaya ba ya ci gaba da faɗa har sai da suka ci nasara. Bayan sun ci nasara, sarki ya zo gaban shi ya ce, Barde, ya kamata ka bayyana mana kanka, na san kai ne dai wannan barden da ka ceci ‘ya'yana guda uku, gashi kuwa ka zo ka taimaka mana a wannan yaƙin mun samu nasara. Bai kamata ka tafi ba ka karɓo ta kyauta daga gare mu ba. Hassan ya ce ya gode, baya buƙatar komai, duk abin da ya yi kansa ya yi wa. Kankace me ya ɓace ɓat da shi da dokinsa. Sarki kuwa da sojojin gari suka dinga murnan cin yaƙi. Bayan an gama yaƙin da 'yan kwanaki, sarki ya sake kiran mazan garin wayanda suka taimaka masa a yaƙi. Ya ce musu, ya ku jarumai, na gode muku matuƙa, kun yi namijin ƙoƙari. Duk da dai an so a ci mu, amma Allah bai nufa ba, an samu wani barde ya zo ya taimaka mana mun ci wannan yaƙin. Amma bai tsaya ba, balle a bashi ladan wahalan da ya yi. To kafin mu fara yaƙi, na yi muku alƙawarin cewa dukkanin waɗanda suka nuna jarumtarsu zan ba su auren ‘ya'yana. Dukkan ku kun gwada jarumtarku, ga shi kuwa ‘ya'ya mata uku kawai nake da su. Sabida haka, kada a ce na yi son kai. Waɗannan ‘yan matan za su hau saman bene, kowacce za ta wurgo tufa, duk wanda ya kama shi ne zai aure ta. Samarin nan kuwa suka ce sun ji sun yadda, suka yi wa sarki godiya. Su kuwa 'ya'yan sarki ma duk ba sa son waɗannan samarin, tun da aka gaya musu cewa wannan barden da ya kuɓutar da su daga hannun waɗannan jegarun shi ne ya sake dawowa ya taimaka musu a yaƙi. Dukkansu suka ji suna son sa a cikin ransu, suka ji dama a ce shi suka aura. Amma babu yadda suka iya, dole su bi umarnin mahaifinsu. Su kuwa samari suka jeru a ƙasan gidan sarki, suna jiran a wurgo tufa su kama. A cikinsu har da Hassan, amma ya ɓadda kama. Gimbiya Aisha ce ta fara zuwa ta wurga wannan tufa, ɗaya daga cikin waɗannan samarin suka kama.
Sai Gimbiya Amina ita ma ta je ta wurga. Ɗaya daga cikin samarin shi ma ya kama. Sai aka zo kan Gimbiya Nuraniya, ranta a ɓace, ta wurga wannan tufan. Ita ba ma Barde take so ba, Hassan take so. Tun daga lokacin da ya zo gidan ta ji tana son shi, amma ta rasa yadda za ta yi. Sabida haka tana wurga tufan nan kuwa, Hassan ne ya kama wannan tufan domin shi ma yana son ta. Bayan ya kama tufan ne ya yi maza ya je gurin wannan dokin nasa ya je ya ƙwanƙwasa. Doki ya fito ya buɗe masa ƙofa. Hassan ya kwashi labari ya gaya masa. Doki ya ce, "Eh, lokaci ya yi da za ka bayyana kanka, kada ka yi ƙasa a gwiwa, ka je gurin Gimbiya Nuraniya ka bayyana kanka, ka nuna musu shaidar cewa kai ne wannan bardan. Wannan yankin rawanin da sarki ya ɗaura maka, ka nuna mata, za ta yadda cewa kai ne wannan bardan da ka cece su, kuma ka taimaka wa garinsu suka ci nasara akan maƙiya." Doki ya ce da Hassan, "Ka gani ma wa'adina ya cika, na gama maka aikin da ya kawo ni, sabida haka mu yi bankwana, daga yau ba za ki sake ganina ba, zan koma inda iyayena da kakannin kakannina suke." Bayan dokin nan ya gama faɗin haka ne ya ɓace ɓat. Hassan ya yi kukan kewa, ya yi kuka, ya yi kuka, har ya haƙura. Sai ko ya shiga irin ta jarumai kamar yadda ya saba, ya kama hanyar gidan sarki. Da isansa ya hango Gimbiya Nuraniya a saman bene, ta zauna ranta a ɓace. Ya ƙarasa inda take ya ce, "Gimbiya, wa ya ɓata miki rai, me aka yi miki?" Ta ce ita ba ta son wanda ya kama tufan da ta jefa da rana, ita Hassan take so. Hassan ya ce, "Ai ni ne Hassan, ni ne nan wannan jarumin naku da kuke ta son ku sani. Ni ne nan na ƙwace ku daga hannun waɗannan jegaran. Sannan ni na taimaka wa garin nan muka ci nasara a yaƙi. Ga ƙyallen da sarki ya ɗaura min a ciwona." Ya ɗauko wannan ƙyalle ya nuna mata. Nuraniya ta cika da farin ciki, ta yi maza ta je ta sanarwa da mahaifinta. Sarki ya yi farin ciki da jin haka, aka yi gagarumin biki. Bayan an gama ne sarki ya ce wa Hassan lokaci ya yi da zai koma gida ya je ya ga iyayensa, ya tafi da amaryarsa wato Gimbiya Nuraniya. Suka hau keken doki suka kama hanyar garinsu wato garin Labule. Da isowar Hassan kuwa gari aka cika da murna. Hassan da gimbiyarsa wato Gimbiya Nuraniya suka ci gaba da rayuwarsu a garinsu wato garin Labule.
Kada ku manta, don Allah ku danna subscribe. Na gode.
Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.